Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji mataimakin gwamnan Kano Murtala Sule Garo ya halarci maulidin Sheikh Ahmed Tijjani wadda aka gudanar a fadar Aminu Ado Bayero. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Mataimakin gwamnan jihar Kano Murtala Sule Garo ya halarci maulidin Sheikh Ahmed Tijjani na shekara-shekara da aka gudanar a fadar Sarkin Kano na 15 Ado Bayero a ranar Lahadi. Taron ya samu halartar malamai, mabiya ɗarikar Tijjaniya da sauran masu ibada daga Kano da jihohin makwabta, har ma da 'yan ƙasashen waje. Jaridan Punch ta rawaito cewa an gudanar taron ne a daidai lokacin da takaddamar sarautar Kano tsakanin Aminu Ado Bayero da Muhammad Sanusi na biyu ke ci gaba. Halartar Garo ta ɗauki hankali saboda Aminu Ado Bayero da Sanusi na ci gaba da kasancewa a tsakiyar rikicin masarautar Kano. Aminu Ado ya samu goyon bayan wani ɓangare da ke da alaka da tsohon gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje, yayin da gwamnatin Abba Kabir Yusuf ke goyon bayan Muhammad Sanusi na biyu. An gudanar da maulidi a fadar Nasarawa inda Aminu Ado ke zaune, duk da cewa gwamnatin jihar ta amince da Sanusi na biyu a matsayin sarki bayan dawo da shi kan karagar mulki a watan Mayun 2024. A baya an yi yunkurin gudanar da maulidi a filin wasa na Sani Abacha, amma rahotanni sun nuna cewa ba a samu amincewar gwamnatin jihar cikin lokaci ba. A nasa ɓangare, kakakin Sarki Aminu Ado Bayero Abubakar Balarabe Ƙofar Na'isa ya ce mataimakin gwamnan ya wakilci gwamna Abba Kabir Yusuf a wurin taron, sai dai ya bayyana cewa mutanen da suka riga mataimakin gwamna ba jami'an gwamnati ba ne, illa dai wasu daga cikin magoya bayansa. Ƙofar Na'isa ya ce masu shirya maulidin sun rubutawa ofishin sakataren gwamnatin jihar Kano da kuma mai ba gwamna shawara kan harkokin addini domin neman izinin amfani da filin wasan Sani Abacha, amma hakan bata samu ba. Wani mazaunan Kano, Ilyasu Idris, ya ce taron ya nuna cewa ɗarikar Tijjaniya na ci gaba da samun ɗimbin mabiya. Ya ce abin da ya fi muhimmanci shine a gudanar da maulidi cikin kwanciyar hankali, inda mutane suke samun damar haɗuwa domin addu'o'i da sauran ayyukan ibada. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.